يجوز أو يستحيل عليه ولا يعرف صورة أحكامه، لا يأمن أن يعتقد في بعضها خلاف ما هي عليه، ولا ينظر أما لا يجب أن يضاف إليه فيهلك من حيث لا يدري، ويسقط فيه هوات الدواء الدرك الأسفل من النار، إذ ظن البائل به اعتقاد ما لا يجوز عليه يحل بصاحبه دار البوار. ولهذا ما اعتقد عليه الصلاة والسلام على رجلين اللذين رعياه لئلا وهو معتكف في المسجد مع صفية، فقال لهما: إنها صفية. ثم قال لهما: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجري الدم، وإني خشيت أن يقدم في قلوبكما شيئا فتهلك.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ismatuhu fi kulli halatin min ridan wa ghadabi. Tsaruwar ma'aikin Allah tabbatacciya ce a bisa kowane hali. Halin ma'aiki yana cikin yarda ko yana cikin halin fushi. Wa jaddin wa mazahin, manzon Allah, Allah ya tsare shi a cikin halin yana wartsake ko a halin yana kakaci, zama fira tsakanin matan shi ko tsakanin sahabban shi, ana raha ana magana. To duk abin da ma'aiki zai faɗa a wannan halin zai faɗi abu ne na gaskiya. Baya faɗin ko da wasa ya faɗi wata kalma akan wani mutum da sunan abin ba haka ba yake. Ba zai kalli ɗan yaro ya ce masa kai ɗan baƙar uwa ba, ana mai wasa, kuma ya zama uwar tashi ba baƙa ba ce. In ya faɗa ya ce kai uwa ka baƙa, to uwar tashi baƙa ce. A kowane hali ma'aiki bai faɗan abin da yake ba haka nan ba. Haka nan fa yajibu alaika, wajibi ne a gare ka, an tatalaqahu bil yamini wa tanshadu alaihi yadul ranini wa taqdiru hadhihi al fusuli hatta qadariha. Yace wajibi ne a gare ka a ce ka nufi ma'aikin Allah, ka iya haɗuwa da shi da duk abin da za ka faɗi na damai da za ka faɗa, kada ka liƙa wa ma'aikin Allah wani abu marasa daidai. Wa taqdiru hadhihi al-fusuli, kuma ka girmama su wannan fasalla da suke faɗan girman ma'aikin Allah, hatta qadariha, iyakar girmanta. Wa ta'alama azima fa'idatiha, ka san girman fa'idar sanin wannan haƙoƙi na ma'aikin Allah, wa kadariha, ka san haɗarinta. Fa inna man yajhalu ma yajibu lin nabi sallallahu alaihi wasallama, dan duk mutumin da ya jahilci abin da yake wajaba ga ma'aikin Allah, aw ya juzu, ko ya jahilci abin da yake halal ne, aw yastahilu alaihi, ko ya jahilci abin da yake koruwa ga ma'aikin Allah, wala ya arifu suwar ahkamihi, bai san surori na hukunce hukuncen shi ba, wala ya amanu an yi ataki da fi ba'ari ha khilafan. Haka kaga bai da amintuwa da zai iya kudura cewa a cikin ba'arin wannan ya iya samun saɓani a ran shi, saboda bai san abin da yake na daidai akan ma'aiki, bai san wanda ba shi ne ba. Idan ya liƙa wa ma'aiki wani abu da bai kamata ba ya liƙa, ya halaka. To kaga yadda ka san wajibi in za ka yi alwala, aka ce wajibi ka san alwala in za ka yi ta, to wajibi in za ka yi addinin musulunci ka san haƙoƙin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, ka san ma'aiki farin sani, ka san abin da ba a liƙa masa. Shi yasa jumlatan malamai suke gaya wa ma'aikin Allah shi Allah ya tsare shi daga dukkan kowane aibi. Ku samu mutane ku sanar da su girman ma'aikin Allah, su san girman ma'aikin Allah. Duk wani abu da ya kama da aibi bai yi kama da na manzon Allah ba. Kaga in mutum ya san wannan ya huta, ba sai ya je makaranta ya yi tarin karatu ba. Ya san dai kawai ba wata ƙazanta da zai iya liƙawa annabi. Duk abin da aka gaya masa da ya auna a hankalin shi ya ga wannan abin ƙazanta ne, zai tabbatar ma'aikin Allah ba haka ba yake. Ko ku wannan abin na ƙasa ne ga haƙƙin ɗan adam a ce haka yake, ya san to ma'aikin Allah ba haka ba yake. Idan ya san wannan kaga ya tsaru shi kenan. Amma idan bai san wannan ba, yaushe iya tafiya ya karatu ya tantance irin waɗannan abubuwa?
Kaga abu ne da yake da kamar wuya. Ma hiya alaihi wala yunazzahu amma la yajibu. Kaga ba zai iya tsaftace ma'aikin Allah ba ga abin da baya wajaba a gare shi, an yurafa ilaihi, abin da bai halarta ba ya raba wa ma'aikin Allah zuwa a gare shi. Fa ya halika, in yi haka kaga sai ya haika, sai ya halaka min haythu la yadri, ta inda ma bai sani ba. Saboda malamai sun ce masa annabi mutum ne kamar kowa, kuma ya gaskata su ya bi su, sai ke kallon annabi a matsayin mutum kamar shi. Kaga an halakar da shi bai san an halakar da shi ba, kuma yana tafiya akan haka. Wa yasqutu quwwati darki, kuma zai iya fadawa cikin ƙasan wuta, cikin wuta wadda take babban wuta, asfali daga cikin wuta daga cikin ƙasan wuta. In zan iz zannal ba'il bihi, dan yin zato ga abin da yake na bata ko abin da yake na baɗini ga ma'aikin Allah, i'tiqada ma la yajuzu alaihi, ka kudurci abin da baya halatta a gare shi, to yuhilu bi sahibihi daral bawar, yana halattawa ga ma'abucin faɗin wannan fadawa gidan halaka, shine gidan wuta. Wali hadha mahta alaihi salatu wassalam, saboda haka ne ma lokacin da ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ya ga wasu alar rajulaini lazaini ra'ayahu laila, wasu mutane guda biyu daga cikin sahabban ma'aikin Allah sai suka hangi ma'aikin Allah a cikin masallaci, kuma suka hanga lalle wata mata ce a kusa da shi, sai suka kewaye za su wuce. Sai manzon Allah ya kuga musu kira, aka kira su su zo, su zo. Lailan daddare, wa huwa mu'takifun fil masjidi, alhali ma'aikin Allah yana itikafi a cikin masallaci, ma'a safiyatin, tare da matar shi Safiya. Fa qala lahuma, sai kalle su yake ce musu, innaha Safiyatu, wannan fa Safiya ce matata. Summa qala lahuma, sai yake ce mai da su, annabi ke gaya musu, inna shaytana yajri min ibni adama majarad dam, ku sani shaytan yana yawo jikin ɗan adam magudanar jini, yana iya bin jinin ku ta ko ina a nan gurin ya zagaya. Wa inni kashitu an ya qazifa fi qulubikuma shay'an fatahalika. Ajma ake sarkin tausayi ya ce ina jin tsoron shaytan ya jefa muku wani dan abu kalilan kaɗan a cikin zuciyarku ku halaka. Daga lokacin da shaytan ya kulla masa a ransa, to wannan wace ce kuma wannan? Ko ba su muna sharri ba, wace ce a wajen manzon Allah? Kaga ya ɗauki alama ta zargi akan ma'aikin Allah. To ka daga yin wannan zargin a ransu kaɗai sun halaka. To yanzu wanda annabin yake a haka, matarsa a cikin masallaci, sahabbai su gani su kewaye, kirawo su su zo su ganta, ga ta ita ce matar shi. Yace da su wannan ita ce Safiya, matata ce, kun ganta, ku tsaya ku dube ta, sai ganta da kyau. Yace shi shaidan yana yawo a jikin ɗan adam, yadda jini yake gudawa a jikin ɗan adam haka shaidan yake tasallubi a jikin mutum yayi ko ina. Ma'aikin Allah ce ina jin tsoron shaidan ya iya tsarsa muku wani abu a cikin ranku sai ku halaka. To yanzu ina mai hadisin kwarkwata Malam Turamal na Kano, cewa ma'aikin Allah yana zuwa gidan wata mata, matan ma na kira aka kawo ta, ba a san kowa ce ba, har ya je gidan ya ci abinci ya sha, ya tada kai da cinyarta, har ya riƙa mafarki. Ya yi mafarki guda ɗaya ya farka, sai suka yi magana, ya sake koma a barcin wannan. Wace duk wannan ba wani abu ba ne, har tana kama kan ma'aikin Allah tana tonawa, har tana cire wasu abubuwa, amma saboda gata gare shi. Yace wannan ruwaya ta inganta, ya faɗa yake sake faɗa ma yake ihu, ai karantawa yayi, gani yayi, kuma ake masa jinjina a cewa babban malami ne mai tauhidi. Saboda Amurka da Isra'ila sun biya shi tikitin da aikin da ya yi ba abin da za a yi masa. Duk ihun da malaman Kano suka yi da malaman ƙasar nan, an yi masa wani abu? Asali ma sai aka ba shi motoci na jami'an tsaro yake yawo duk inda zai je. Ya faɗa akan annabin a yi masa abin da za a yi masa. Inda waccan ruwayar da wannan ruwayar a wajen mumini, wacce ce ruwaya da ya kamata ya inganta ta? Wannan ruwaya ya kamata ya inganta, waccan ruwayar daga ji ƙarya ce. Tunda har Annabi Muhammadu zai ga mutane ya kirawo su sanar da su matar ce a cikin masallaci a kusa da shi a zamne. Ka san kwaje duk irin haɗama mutum babu abin da mutum zai gani ta cikin masallaci. Amma ya kirawo su don kada shaidan ya halakar da su.
Amma kun iya liƙawa ma'aiki na zuwa gidan wata mata, kuma shi wannan halal ne ya faɗi wannan. Allah ya ji kan Maulana Amirul Wa'izi ba dan ya mutu ba. Yace wannan ruwayar ƙarya ce, duk da inda aka tattaro da himar ruwaitin, cire ma ƙazantar da aka liƙa wa manzon Allah. Abu ta salsalar ruwayar, shi wanda aka ce ya ruwaito abin ba a haife shi ba lokacin da aka yi abin. In ka bi ka'ida ta Annabi Muhammadu, ban san ƙarya ne. In ka bi ka'ida ta Qur'ani, girman annabi a wajen Allah, zancen ƙarya ne. Amma saboda shi wanda yake faɗan yanzu har dina ake masa, ana cewa babban malami ne ya san tauhidi. Annabin haka yake, kuma haka suke faɗa har kwanan gobe. Da mutane suka yi ta ihu ma akan shi, sai aka ba shi jami'an tsaro yake yawo da su duk inda zai je, yana da mota, mota ta kai biyar ta jami'an tsaro take bi shi. Ana cewa babban malami ne. Babban malami ne da yake wa Amurka da Isra'ila aiki wajen rusa martabar annabi a cikin musulmai. Shi yasa aka ba shi dama wannan yake. Amma wallahi, wallahi girman ma'aikin Allah ya wuce haka. Ba wani marwaci da zai ruwaito irin wannan maganar dan sunan shi Malam Muhammadu dan Isma'il ya ce annabi ya yi, kawai sai mu gaskata shi. Mu Muhammadu dan Abdullahi muka sani. Shi Allah ya aiko. Allah bai aiko Muhammadu dan Isma'ilu ba. Muhammadu ɗan Isma'ilu daidai yake da kowane irin malami wanda muke rayuwa da su a yanzu. In yayi daidai da abin da Allah da Annabi suke so mu amsa mu. In ya saba da Allah da Annabi mu watsar da kayan shi. Dan Allah ba zai tambaye mu bai yasa ba mu bi Bukhari ba. Amma idan na saba da Annabi, wallahi sunan ka kafiri wanda ya saba da Annabi Muhammad. Amma wanda ya saba da Bukhari daidai ke da wanda ya saba da kowa. Allah bai aiko shi ba. Allah bai aiko shi bai ce a bi shi. Hasali ma annabi na kabari da sama da shekara 170 sai aka haife shi. Kuma shi a ce dole sai wanda ya bi zai addini. Duk sauran sahabban annabi da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, duk abin da suka yi ba addini suka yi ba. Dan ba a haifi baban shi ba masu sun wuce sun yi addinin musulunci. Dan dole ne a janibin ma'aikin Allah wanda duk zai miƙa wa annabi irin waɗannan abun, kar a ɗaya kafa da bai saka ɗaya a kan shi. Jin kunyar shi cewa mutum ne babba ba za ka yi magana a kan shi ba, to kana fifita shi akan manzon Allah kenan. Wani mutum na iya cin mutuncin ma'aikin Allah saboda shi wani babba ne ko akwai wasu manya a ƙarƙashin shi, sai ba za ka faɗa ba. Allah ya kiyashe mu. Zai malam.
هذه أكرمك الله إحدى فوائد ما تكلمنا عليه في هذه الفصول، ولعل جاهلا لا يعلم بجهله إذا سمع شيئا منها يرى أن الكلام فيها جملة من فضول العلم، وأن السكوت أولى. وقد استبان لك أنه متعين للفائدة التي ذكرناها، وفائدة الثانية يضطر إليها في أصول الفقه، ويستثنى عليه مسائل لا تنعد من الفقه، ويتكلف بها من تشخيص مختلفين الفقهاء في عدة منها، وهي حكم في أقوال النبي صلى الله عليه وسلم وأفعاله، وهو باب عظيم وأصل كبير من أصول الفقه، ولا بد من بنائه على صدق النبي صلى الله عليه وسلم في أخباره وبلاغه، وأنه لا يجوز عليه التحول فيه وعصمته من المخالفة في أفعاله عمدا، وبحسب اختلافهم في وقوع الصغائر ووقوع الخلاف من الامتثال الفعلي بسط بيانه في كتب ذلك العلم، فلا تطول به. صلى الله عليه وسلم.
Hadihi akramaka Allah, ya ce akramaka Allah, wa'annan ihda fawaidin, ɗaya ne daga cikin fa'idodin da muke so mu sanar da kai. Takallamna alaihi fi hadhihi al-fusuli, wanda muka yi magana a cikin wannan fasulu. Wala alla jahila, Yace zai iya ruwa wani jahili, la ya'lamu bi jahlihi, shi bai yi sani da jahilcin shi ba, idza sami'a shay'an minha, idan ya ji wani abu daga cikin wannan, yara annal kalama fiha jumlatan, cewa zan ci a cikin wannan jumla gaba ɗaya min fululil ilmi, na daga fifiko na ilimi. Wa annas sukuta aula, cewa yin shuru din shine yafi akan mutum ya fada cikin irin waɗannan maganganun ya halaka. In ya ga an rubuta, ko da girman malami ya rubuta wani abu da ya ci karo da girman manzon Allah, in baka iya magana to shiru akai shi yafi ma sauƙi. Wa qad istabana laka, haƙiƙa ya bayyana a gare ka, annahu muta'ayyinun lil fa'idati allati zakarnaha, cewa shi yana ayyanuwa ne ga ita wannan fa'ida da muka ambata maka. Wa fa'idatun saniyatun, fa'ida ta biyu, yuqarru ilaiha, ana buƙatu zuwa a gare ta, fi usulul fiqhi, a cikin usulul fiqhi. Wa yusafni alaiha, amma ana istithna'i akan ta masailun, wasu tambayoyi, la tan'addu min al-fiqhi, wanda ba a ƙirga su a cikin ilimin fiqh. Wa yatakhallasu biha, ana tsamuwa daga gare su, min tashghibul muqtalil fuqaha'i min iddatin minha, abubuwan da suke jirkita ko suke jujjuya daga cikin abubuwan da suke da saɓani da malaman fiqh a cikin fiqh suka yi. Wahiyar kalamu fi aqwalin nabi sallama, shine hukunci a cikin maganganun ma'aiki, wa af'alihi, da ayyukan shi. Wa huwa babun azimun, wani babi ne wannan mai girma. Wa asalun kabirun, kuma wani asali ne babba, min usulul fiqh, daga cikin usulul fiqh. Wala budda min bana'ihi, babu makawa daga gini da zaka yi akan shi, dole duk maganar da zaka yi ba makawa ka faɗi wannan, ala sidiqin nabi sallallahu alaihi wasallam fi akbarihi wa balaghi, ka faɗi gaskiyar ma'aikin Allah a duk abin da ya ba da labari, ka faɗi gaskiyar ma'aikin Allah a bisa duk abin da ya isar ya ce a yi, to gaskiya ne. Wa annahu la yajuzu alaihi sahwu fi, ka tabbatar cewa babu sahau, rabkanuwa a cikin abin da ma'aiki ya isar daga Allah. Wa ismatihi, ka tabbatar Allah ya tsare annabi min mukhalafati af'alihi, samun saɓani a cikin ayyukan shi, amdan a ce yayi wani abu da gangan ko da waye, Allah ya tsare ma'aikin Allah. Wa bi hasabi ikhtilafihim, bisa gwargwadon sabanin malamai, fi wudu'i saga'iri, cewa ma'aiki ya iya yin saga'ira daga cikin laifi, wanda yake khilafin ne tun fisalin fi'ili, a cikin zartar da misalan irin ma'aikin aikin ma'aikin sallama cikin koyi da ma'aikin Allah. Wannan bai ma kamata a kawo ba a ce ma'aiki yana yin wani abu, yana yin wannan, yana yin saga'ir. Basatu bayanihi, yadda ya shimfiɗa bayanin shi, fi kutubi zalikal ilmi, a cikin littattafai na ilimi. Fala nuɗawwilu bihi, ya ce ba za mu tsawaita ba. Ka tabbatar dai ka tsaftace ma'aikin Allah a cikin duk abin da Allah ya aiko shi da shi, haka ya faɗa a cikin isar da saƙon Allah a cikin lamura. To duk wani motsi na ma'aikin Allah aikin Allah ne, ba wani motsi da zai iya yi face da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala.
وفائدة الثالثة يحتاج إليها الحاكم والمفتي في من أضاف إلى نبي صلى الله عليه وسلم شيئا من هذه الأمور وسووا به بها، فمن لم يعرف ما يجوز وما يمتنع عليه وما وقع الإجماع فيه والخلاف، كيف يسمى في الفتيان في ذلك؟ ومن أين يدري هل ما قاله فيه نقض أو مدح؟ فإما أن يجترى على سفك دم مسلم حرام، أو يسكت حقا ويضيع حرمة للنبي صلى الله عليه وسلم. ويسبل هذا ما قد اختلف أرباب العقول أئمة العلماء والمحققين في عصمة الملائكة صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
Fa'idatun salisatun, wata fa'ida ta uku, wacce take ya hataju ilaiha al-hakimu, wanda duk wani mai hukunci da yake buƙatu zuwa a gare ta, wal mufti, da duk wani malami da yake ba da fatawa a musulunci, fi man arafa ila nabi sallallahu alaihi wa sallama shay'an, cikin wanda bi zai raba wani abu ga ma'aikin Allah sallama, min hadhihi al-umuri, daga cikin wannan al'amura, wa wasafahu biha, kuma ya sufanta shi da ita. Faman lam ya'rif ma la yajuzu, wanda duk bai san abin da ya halitta ga ma'aikin sallama ba, wa ma yamtani'u alaihi, bai san abin da yake hannuwa ga ma'aiki ba, wa ma waqa'a al-ijma'u fihi, bai san abin da ya afku na ijma'in malamai a ciki ba, wal khilafu, bai san saɓani ba, kaifa yusammamu fil futiya fi dalika, ta ƙaƙa zai iya tsaruwa daga cikin wa'annan al'amura? Wajibi ka san abin da yake halatta ga ma'aikin Allah, ka san abin da yake hannuwa, ka san abin da ya koru, kuma ka san tsabtacewar ma'aikin Allah, ka san girman ma'aikin Allah. Wannan wajibi ne a kowane hali. In ba ka sani ba, za ka afka, kai za ka halaka kuma za ka halakar. Saboda shi lamarin ma'aikin sallama ake cewa ba bakin rijiya aka ce ba gurin wargin makaho ba ne ba. Duk lokacin da za ka yi magana akan ma'aikin Allah, ka tabbatar ka san abin da kake faɗa. Duk abin da wani maruwaci zai iya ruwaitowa, ai da ruwayoyin kala-kala, kuma malaman sun san dalilin da suke faɗa irin waɗannan maganganun. Saboda kar ka yi gigin cewa kawai ka gan dan an ruwaito cewa ai an rubuta sama da shekara kaza ma'aikin Allah kaza ne, ka rinka faɗa. Kana faɗa ka halaka. Allah ta yi la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kada ka ɗaga sautinka kan sautin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Da ma'aiki zai yi magana sauti biyu, kai ka zo ka ɗaga ya kai sauti uku, to sunanka halakakke, aikinka ya zube gaba ɗaya da nasin Alƙur'ani. Yace to wa min aina yadri, to ta ina ya san hal ma qalahu fihi naqasun, cikin abin da aka faɗa a gare shi tawaya ne, aw madahun, ko zargi ne. Fa in ma an yaji tariya ala saqati dami muslimi, to haka yakan iya jawuwa har akan abin da za a zubar da jinin musulmi, aw yusqita haqqan, ko a sarayar da haƙƙin wani, wa yurayi a hurmatu lin nabi sallama, kuma a riƙa tozarta alfarman ma'aikin Allah sallama. Wa bi sabili haza, saboda wannan hanyar ne ma qad talafa arbabul usuli, arbabul usuli, iyayen gidan usulul fiqh, manya manyan malamai suka yi saɓani, wa a'immatul ulama, da manya manyan malamai suke da saɓani akan waɗannan abubuwan, wal muhaqqiqina, da muhaqqiqai a cikin tsaruwan mala'iku wanda suke Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ce su ma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. To wajibi ne in za ka yi magana a janibin ma'aikin Allah, wallahi ka san ka tsaru da faɗin abin da yake tawaya ne a ma'aikin Allah. Shi yasa sanin ma'aikin Allah shine wajibin mutum a farko, ya san ma'aikin Allah, ya san girman ma'aikin Allah, dan a gobe kiyama shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka game da su. Allah ya mana arzikin girmama manzon Allah. Allah duk inda ba girman ma'aikin Allah kada ka kai mu wannan wurin. Duk jin daɗin da za a ji a kaskanta ma'aikin Allah, Allah kada ka ba mu shi. Allah duk inda za a girmama ma'aikin Allah ko mun mu wannan wurin, Allah ka sanya mu a cikin shi, kuma Allah ka ba mu sabati da dakewa a cikin shi, dan shi ne tsira, shi ne zaman lafiya. Wannan rayuwar ba komai bace ta malaman mu suna cewa inda ita duniya ruɗu ce, abin cikin ta ma ruɗu ne. In ka bi ruɗewar nan kuma ka zama ruɗaɗɗe, ka halaka gaba ɗaya. Rayuwar duniyar nan ƙwara nawa ce? Ba ka fasarin jin daɗin duniyar nan sai ka kai shekaru wajen 40 sannan kake cika mutum ka san jin daɗin duniyar. In kai 40 ɗin kuma in ka ƙara 20 shikenan komai ya fara saki ya yi ƙasa. Ita duniya, jin daɗin duniya aƙallu min alƙalili. In akwai wani abu da ake cewa mafi ƙasƙanci, mafi ƙanƙanci da ƙanƙanci, to shine rayuwar duniya. In ka haɗa shi da rayuwar lahira, duniya ai babu ci. Allah kai mana tsari. Za mu yi addu'a ta musamman wa wannan babban bawan Allah, Kuma da ƙasarsu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake su, ya ƙarfafe su, ya ƙasƙantar da kafiran da suke ƙoƙarin ganin bayan musulunci. Ba mu da haufi, za su yi nasara. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikuna. To abin da ke faruwa yanzu dole mu faɗa wannan. Walau kariha al-kafiruna walau kariha al-munafiquna, a yanzu za mu yi magana. Kafirai ko sun so ko sun ki, munafikan musulmi ko sun so ko sun ki, insha Allah jamhuriyar musulunci za ta yi nasara. Kuma insha Allah lokaci yayi na faɗaɗuwar addinin musulunci a nahiyoyin duniya gaba ɗaya. Yadda addinin musulunci yake ta bunƙasa ɗin nan, to mutane za su yi musulunci da hudda da ƙarfi. An yi Allah zo, Allah zai fitar da musulunci daga ƙangin da aka sanya shi na munafukai, fasikai, tsinannu, lalatattu, su zama su ne shugabannin musulmi. Za su iya sai da addinin musulunci a basu ɗan samanin duniya. Abin da muke ciki kenan yanzu. Malamin da ake cewa malami ne shi zai zubar da kimar manzon Allah, shi zai zubar da kimar musulunci saboda a ce shi shi wane ne. Yana ganin idan bai yi wannan abun ba za a cire sunan shi a jerin malamai, a daina ba shi sadaka, tunda dama shi cin sadaka a yanzu duniya. Shi malami ba san a bai san ya komai ba sai sadaka, haka suka ɗauka wannan malama. Wallahi zamani yayi. La hijrata ba'da al-fatahi, dole a faɗi kowace irin gaskiya. Wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa wannan bayan Allah mai salati 11 ga annabi. Wa radda alladhina kafaru bi ghaizihim, kafa 11. Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minin wa kana Allahu qawiyyan aziza. Sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur, kafa 11. Li'ilafi kafa bakwai bakwai. Falaki da Nasi kafa bakwai bakwai. Makaranta Fatiha kafa uku uku. Ayatul Kursi kafa uku uku. Makaranta Fatiha kafa ɗaiɗai. Ya Allah, muna tawassuli da Annabi Muhammad da alayen gidan shi. Allah ka taimaki wannan bayin naka. Allah ka wurgaza kafirai da munafukai. Allah ka taimaki muminai a kansu. Allah ka taimaki muminai a kansu. A duk inda suke, a duk saƙon da suke. Allah kai kai alƙawari wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Ya Allah, dan girman zatinka, dan kudurarka, Allah ka taimaki wayannan bayin naka. Allah, duk inda musulmi yake, Allah ka karfafe shi.
Allah duk inda kafiri yake da munafiki, Allah ka tarwatsa shi. Allah ka ga dai yadda zalunci ya kai ƙololuwa inda ya kai. Duk irin abubuwan da suke faruwa a duniyar nan, ya Ubangiji, ka fi mu sani. Allah ka tarwatsa masu cutar da bayanka a bayan duniyar nan. Allah ka tarwatsa su, Allah ka wulaƙanta su. Kuna kallon yadda ake mu a nan, a kama mutum a kai shi dawa, a ɗaure shi, a yi ta dukan shi da sunan wai sai an biya fansa, kuma da sunan gwamnatin wai bata san inda yake ba, ba za a iya zuwa a kamo wa'annan ba, sun ci lalai. To duk wannan aikin Yahudu ne da Nasara da suke yi a cikin ƙasashen duniya. Allah ka fi mu sanin masu wannan aikin. Allah ka tozarta su, Allah ka wulaƙanta su. Allah duk inda wani mai kulli a cikin musulunci yake, ko da jagora ne a cikin musulunci yana ha'inta su, Allah ka bayyana shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka taimaki al'ummar musulmi a duk inda suke. A ƙara addu'a mana. A ƙara addu'a. A ƙara addu'a sai mu shafa.
Amin. Allah, roƙon da muka yi muna tawassuli da kyakkyawan ayyukanmu da azumi da muke yi da sallah da muke dan kai ya Allah, da sauran duk ibadun da muke gudanarwa, muna tawassuli ga ahlul baitin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'o'i da aka yi, Allah ka amsa mana su. Kamar yadda malam ya addu'a da ƙasashe na waje wanda kowa dai a duniya ya ga abin da ake ciki, da mu kanmu yanzu abin da muke ciki. Sharri ne na Yahudawa, kuma abin zai zo. Kullum kiran da ake yi ga al'umma su fahimta su ci gaba da addu'a. Abin da Allah yake gaya manzon Allah a Qur'ani yake cewa qul ma yasri'ukum rabbi laula du'a'ukum. Ubangijinku ba zai kula da ku ba ban da addu'a da kuke. To amma sai aka ganin kamar addu'ar wanda ya ce ai addu'a kamar ba ƙauye ne ko ba gidaje ne. Dalilin hana addu'ar dan a zo wannan gurbin, tun daga ana yin addu'a wallahi ba za a yi ba. Wani bai isa ya ɗauki ƙafa bai kai mutum daji yana bugun shi yana cewa inna lillahi, yana faɗin Allah, shi ko yana dira maki, wai yana cewa gashi nan ɗin yana yi. A yanzu kan in iso nan na diba na ga akwai waɗanda suka kama 'yan banga sun ce sun kashe wajen 20, amma ga guda uku nan sun ɗaure su suna gana musu azaba, ga su nan da bindiga su harba ruga, sai da suka bari sun gama harba bindiga wannan harba ruga sun kama su, ga su nan suna ɗaga bindigun suna buga musu, sun rufe musu idanuwa. Wannan siyakin da Yahudawa suka ɗauko kan niyya, iyayenmu magabata a kullum muna buga misali da su. Diya wanda ba su da iyayen magabata masu kyau suna cewa in ka ce abin da iyaye da kakanni suka yi ba za ka samu natija ba. To amma mu har kullum ta haddasa bi ni'matin lahi da makarantar iyaye da kakanni karatun da suka koya mana kullum sun ce mu riƙe da addu'a, wanda ita ce yanzu haka take tafiya da al'amuran mu. Duk guguwar da za ta zo imanin mu a tsaye yake, ba ma tunanin kowa zai iya mana wani abu, kuma ba mu sa ran mu za mu wa wani abu na saɓani. To Allah muna tawassali da kyakkyawan ayyukanmu. Allah ka amshi addu'o'in nan da aka yi ga ƙasar Iran, su kuma azzaluman da suke ta ƙulle-ƙullen da akwai munafukan da suke a nan, su ma suna murna suna ganin kamar yi wa Iran wata aka ce a wa Iran addu'a kamar wasu al'umma ne wanda ake wa don rashin fahimtar ko ta zo ka riƙa cewa kaza. Mai imani a yanzu ba wai ko a ce wata ƙungiya ba, irin wannan ta'addancin yanzu ga masu kashe-kashen nan ko masu bugun nan masu ɗaukar mutum daji, ba ruwansu da kai ɗan ƙungiyar ina ne, shi bai hude ba ruwan shi, in wancan ɗan ƙungiyar ya ƙare kai ɗin kai zai nema. To Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana zuri'ar mu, ka tsarkake mu, ka tsarkake zukatanmu da sauran al'umma, mu gane addini na gaskiya. Allah ka ba su nasara waɗanda suke zaluntar mutanen kirki, to Allah ka karya su albarkacin annabi da alƙur'ani. Maulanmu Amirul Wa'izina an sako yana cikin addu'ar wannan, wanda shi kanshi daga ƙulle-ƙullen Yahudawa ne har abin ya kai inda zai kai, wanda a yanzu kamar yadda magana take mai mulki Na mai mulkin sarauta ne, mai mulki ne na siyasa, kowanne ba wanda yake tuhumar Maulan Amirul Wa'izina akan wani abu na laifi. Kowa ya gano gaskiyar Maulan Amirul Wa'izina. To Allah ne yake so ya kai shi inda, kamar yadda Sayyidina Yusuf ya zauna, sai da ya zauna shekara 7, yanzu Maulan Amirul Wa'izina yana da shekara 5. To in Allah zai baka sako sai ya jarabce ka, ya ga za ka iya. In aka baka wannan jarabawar ka cinye, to in ka fito ba ka san aikin da za ka yi. To wannan wazifa ce ta annabawa da sauran salihan bayi. Imamu Malik har sai da ta kai sharan jikin shi akan faɗin gaskiya, sai da ya kai sharan jikin shi ya shanye. Imamu Shafi'i an rufe shi akan faɗin gaskiya. Abu Hanifa an rufe shi. Ahmad bin Hanbal an rufe shi. Wannan na baya-baya wanda suke takama da shi, Ibn Taymiyyah, game da suke faɗi, an rufe shi. Duk malamin da zaka ga ya tafi ya yi ɗaukaka ko ya je rufe gidan kurkuku ba wai kaskanci ba ne. Ka je akan abin da ka je kai ka shi ne. Wannan shi ce wazifa ta annabawan Allah. Wanda Annabi Yusuf ya yi, rabbi sijni ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ya Ubangiji, kurkukun ya fi a gare ni a bisa kiran da suke kira. To wallahi da yanzu in zauna in riƙa faɗin karatuttukan da wannan malaman suke faɗi, kamar da Maulan Amin Ruwa'in ne ce, in har mu tsaya muna sauraron wani ya riƙa ce ma annabi yana kaza, iyayen annabi kaza, wani annabi kaza, wallahi gara muna kurkukun ya fi zaman lafiya. Ba za ka ji irin wannan sharrin ba, sai ka ci gaba da ibada kana bautawa Allah. To Allah ka ƙara ba shi kariya. Allah, wannan jaraba da ka mishi kamana, tunda mu kanmu an jarabce mu cikin jarabawa, amma daman Allah sai da ya gaya mana, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfus wa thamarat. Amma ya ce ne wa bashirus sabirin. Dole ne za a ci nasara, dole ne sai an ci gaba ya samu in Allah ya yarda. Allah ka ba mu nasara albarkacin annabi da alqur'ani. Kamar yadda aka yi addu'o'i, za mu shafa Fatiha. اللهم إنا نسألك الفواتح الخير وكواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، وانزلنا في سيد الخير برية محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت راض عنا بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وأصدقائنا وأزواجنا ومحبينا ومشايخ مشايخنا ومعلمينا ولمن كان له فضل علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن أوصيناه ولمن درج إليك بالوفاء من أهل طاعتك مباركتك. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah samu dace.